Yanzu ana ta musayar yawu tsakanin kusoshin mulki da masu ruwa da tsaki a da'irar siyasa akan zancen shirya taron addu'a na dubunnan malamai a Abuja, wadda aka raɗa wa suna Quranic Festival.
Gwamnati ta tsaye da wannan abun don zaman lafiyarta, amma idan gwamnati ci gaba da financing ɗin wannan abu, to idan Kur'ani ya juyo, duk wanda ya bada gudunmuwa don aulakata Kur'anin sai ta shafe shi.
Hadda wani ɗan kazagin malamai, wani ɗan raraka, wadda ƴan uwansa malamai ma sun ce ɗan raraka ne, wannan ɗan maula ne, ya mai da Alƙur'ani kawai kasuwa. Wannan babun keco bane. To ba wani malami, duk girman tumbinka ko duk wani alkabba ka, duk kuma duk wata kasin ba da kasa a fuskar zaka zo ka sai da al'umma, Allah ya buɗa daga rikiya. Ba Faransa ba, in Isra'ila zai kawo Najeriya sai mun canza Tinubu. Wannan shine ƙarshen magana.
A yayin da ƙasa ke ci gaba da fuskantar ƙalubalen matsin rayuwa dalilin tsadar man fetur, akwai yiwuwar manyan dillalai su ƙauracewa man fetur na matatar Dangote saboda wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen waje ya fi sauƙi.
Ya samu ya zamanto cewa ana da wajen refineries guda huɗu zuwa biyar a ƙasa, to na tabbatar in waɗannan suka samu, zancen ma kawo shi daga wajen ma zai zamanto cewa ba zai yiwu ba. To amma a yanzu haka idan aka dogara da cewa iya na Dangote ɗin ne, to kaga farahin da Dangote zai ke bada dole da shi za a yi ta'allaka gaba ɗaya.
Gabar da ake ta samun mabambantan ra'ayoyi dangane da halaccin jam'iyyar NNPP a batun tambarin kayan marmari ko littafi. Jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya soki tsarin yadda 'yan sanda ke kawo wa mulkin jihar Kano tasgaro.
Jam'iyya mai littafi akwai, saboda haka wancan tambarin na ƙungiyar Kwankwasiya ne, mu ma mun yadda ba jam'iyya bace mai rijista.
Wani daƙiƙi, wani jahili ma da ina wata magana, wai kaji wai akuya mai kwalli, wai akuya mai menene, wai falala akuya, wai akuya mai bakwai ne.
Yadda suke so wannan miliyan 30 ba a bawa kowa ba, kuma wallahi ba za mu gajiya ba sai iya inda muka ga cewa an mana adalci.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tun a makonnin baya ne dai aka fara cece kuce game da zancen wani mataki da ake zargin gwamnatin tarayya ce ke shirin ɗauka na shirya taron malaman addinin Musulunci a Abuja domin yi wa ƙasa addu'o'i na fatan zaman lafiya da yalwar arziki, wadda aka raɗa masa suna da Quranic Festival. Lamarin dai ya fara janyo cece kuce ne sakamakon zargin cewa akwai wata ɓoyayyiyar manufa a ƙasa dangane da shirin da gwamnatin ke yi, wadda aka zargi cewa za a nakalta wa malaman wani tsari ne ko kuma hanya da za su bi domin tallata gwamnatin Jagaban ko kuma saka mata soso da sabulu idan an fara kaɗa gangar siyasa, wato dai idan an fara tallata hajar takara game da zaɓen 2027. Daga cikin ƙalubale da ke tattare da wannan batu a mahangar malamai akwai zancen an karar da mahukunta kan cewa shi kansa irin wannan taro fa a tarihi kuskure ne zai maimaita kansa idan ba a taka a sannu ba, domin kilu za ta iya jawo bau tunda dai an shigar da siyasa cikin harkokin addini. Tun kafin wannan magana dai, hankulan jama'ar ƙasa musamman 'yan siyasa ya karkata ga tunanin gaya wa kai gaskiya. Ibsa Bashar Hayatu Jantili ya ce muddin jama'a musamman mahukunta ba su gano martabar Ƙur'ani sun kiyaye shi ba, to fa akwai ranar ƙin dillanci.
Waɗannan waɗanda suke jagorantar wannan abu daman sun yi suna, su sun mai da kansu 'yan kasuwa, da addini kawai suke ci, ba abin da ya dame su. Abin da suka yi a 2023 na faɗa ƙarya da gaskiya don a zaɓi waɗanda suke so a zaɓa, sun faɗa, an fito an zaɓa, an shiga bala'in da ba a taɓa shiga ba. To sai suke ganin idan ba su bullo da wata dabara ba, to kamfanin su zai rufe. Sai suka bullo da wannan labarin. To inda Allah ya kama su, na farko shi shugaban ƙasar Bola Tinubu musulmi ne ko mai hankali mai tunani, ya san ba a wasa da Kur'ani. Sai nan da nan ya ce to a je a samu Wike. To abun kunya, Shi da kansa a inda ake faɗa Wike ita to me ice shi ya sani abin da ake festival a yam doya ai ta ake yi me festival Qur'ani festival. To amma saboda son zuciya aka yi, kuma abin takaici aka ce akwai wani babban sarki da shi ije ya shiga cikin wannan, saboda shi ma kamfaninsa ya rufe, ya je shi ma yi wannan. To gaskiya Qur'ani ba a wasa da shi. Masu shirya wannan abun saboda son zuciya, saboda ƙarya da shigege da su samu abun duniya, su je su koma shekara 1997 sanda ƙasa ta rikice, aka yi convincing ɗin marigayi Abacha, aka ce a je a sauke Qur'ani. An sauke Qur'ani ranar 8 ga watan Nuwamba 1997. A watan Disamba 8 ga wata 1997 Yar'adua ya mutu. A watan June 1998 8 ga wata Abacha ya mutu. A watan July 8 ga wata 1998 Abiola ya mutu. Qur'ani kenan. Duk mutumin da ya sa hannunsa a cikin wannan abu don a yi rashin gaskiya saboda son zuciya isa Kur'ani, to isaurari hukuncin da Allah zai bar akan Kur'anin. Duk wanda aka ije ya halarci wannan abu don kawai duniya, to i tsaya i saurari hukuncin da Kur'anin zai a kansa. Haka a buɗe ido, a buɗe kunne, jama'a za a ga suna cinyewa ragarga, naman su na zubewa. Littafin Allah za a ɗauka a yaudare shi, kuma musulmi masu kira kansu musulmi, yan kasuwa. Ina kira ga mai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da duk na kusa da shi mai faɗa masa iji a gaya mar injini ni Bashir Hayatu Jantile, gwamnati ta tsaye da wannan abun dan zaman lafiyarta, dan ɗorewa a mulkinsu, dan samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma idan gwamnati ta ci gaba da financing ɗin wannan abu, to idan Kur'ani ya juyo, duk wanda ya bada gudunmuwa dan aulakata Kur'anin sai ta shafe shi.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗalibi da ke nazarin siyasar duniya kuma kusa a siyasar Arewa. Shi ma dai Malam Nura Hassan Ungogo ya leƙo wannan fili ɗauke da tambihi akan yadda wasu gurɓatattun malamai ke zama wake ɗaya ɓata gari.
Da wahala ga samu malamin ɗariƙa a cikin wannan harka iya gaba-gaba, abu duk abin da za a yi na zubar da kima, na zubar da mutunci, na haɗama, na zalama, sai kaga majority malaman izala su ne kan gaba akan wannan harkar. Wannan babun kaico bane. Ya kamata ya zama muku izina, ya zama muku aya, ya zama muku izina. Wanda bai sai ya zage ku ba ko ya shiga ya kalubalance ku, sai ya zo ya zage ku, saboda ku gaba da ƙofa. An yi zo an yi harkar nan akan musulun musulun, ku ne kan gaba akan shirya mutane wannan musulun musulun ta wuce. Aka zo akan doka haraji, wannan kuka dinga wani wa'azi na ƙarya da na wofi, wannan aka samu aka tsallake. Kuma ya ilahi, yanzu a zo a ce za ku tara malamai, almajirai, mahaddata alkur'ani 60,000 ku kai su Abuja. Tun da can ba ku sani ba, har da wani ɗan kanzagin malamai, wani ɗan raraka, wadda ƴan uwansa malamai ma sun ce ɗan raraka ne wannan, ɗan maula ne, ya mai da alkur'ani kawai kasuwa, kawai idan ga kiran sunan ka iya haɗa da alkur'ani. Wani ɗan nan mutumin mu ɗan nan Kano, waya je sun zura da Mele Kari, mai ruwan talaka da Mele Kari, mai ruwan Mele Kari da talaka? Tun da can shekara aru aru, me yasa baka fito gafa ɗaya Mele Kari iya da niyyar yin wannan abin ba sai yanzu da kuke da buƙatar dawo ƙara hallaka al'umma? Kuma ne abin da ke ƙara ɓata min rai, ɗaure min kai, akwai masallacin da duk sallar juma'a, duk sati sai na je sallar juma'a, duk sati limamin masallacin ne sai ya alƙunut akan gwamnatin Jonathan. Yanzu wannan limamin mutuwa kai ne da baka alƙunut a wannan gwamnatin? Bala'in da al'umma suke ciki a yanzu, a wannan halin da ake ciki, a wannan yanayin, ya ninka na gwamnatin Jonathan sau miliyan. Me yasa ba ku wannan gwamnatin alƙunut? Saboda tana yi da ku, saboda ku ne yan fada a gabanta. To ba wani malami duk girman tumbinka ko duk wani alkabba ka duk kuma duk wata kasin ba da kasa a fuskar zaka zo ka sai da al'umma, Allah ya buɗa daga rikiya. Mu yan siyasa ba mu tallata wannan tsarin da ake ciki ba, sai ku da ku yaudare mutane da ku da ku mutane ƙarya, ku zo ku shirya mutane gangan. Muna cikin wannan halin bala'in, kuna nusantar da shugaban ƙasa da ya da al'umma. Kuma da ƙarshe muna kalubalantar gwamnoninmu na adawa da kuku goyi bayan dokar wannan harajin da kakaba al'ummar ƙasa, ba ku tsira daga wajen wannan shugaban ƙasa ba. Wallahi wallahi al'azim, muna ga muku da babban murya, duk mutumin da ya goyi bayan aka jefa ɗan talakan Najeriya cikin wannan ukubar da wannan bala'in da wannan doka harajin aka fassara ta, wallahi al'azim, kuma kuna ji kana ganin mu fito mu muku bore, mu yaki kujerun ku, wallahi sai dai kawai a yi ragas mu da bala'i ku kuma da rasa kujeru. Duk mai so, duk mai ki, duk wanda ya da duk wanda bai da ba, wallahi al'azim, kwamma da kwarkwata mu za fito a 2027, ba Faransa ba, in Isra'ila zai kawo Najeriya sai mun canza Tinubu. Wannan shine ƙarshen magana.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, guda cikin masu tsinkaye a siyasar jihar Kano. Duk iya ƙoƙarinmu na jin ɓangaren gwamnatin tarayya, lamarin ya ci tara, wanda kuma neman bahasi daga ɓangaren gwamnatin ana iya cewa abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa. Shin wanne sirri ne ke tattare da batun cewa nan kusa dalalan man fetur za su ƙaurace wa sayan mai daga matatar mai ta Dangote saboda samun gamsuwa cewar wanda ake tacewa a ƙasashen waje a yau da kwansa a jirgin ruwa ya fi sauƙin farashi fiye da nasa? Anya babu wata a ƙasa kuwa? To kafin dai gwamnatin ta ce komai, mun nemi ƙarin bayani daga ɓangaren dalalan man fetur ɗin domin jin sirrin dalilin tsadar litar man da aka ce ta gida ta fi tsada. Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi shine sakataren kuɗi na ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, Ipman, ya yi wa shirin Baje Haja ƙarin haske.
Shi farashin mai yanzu ya danganta da yadda farashin kasuwar duniya ya kama. In za ka iya tunawa, sati 2 ko 3 da ya wuce, farashin gangan man fetur a duniya na crude oil ya yi sama, shine ya kawo farashin ma ya ƙara ɗaguwa. Yanzu kuma ya zamanto farashin ya iyo ƙasa. Sanadiyar haka sai ya zamanto farashin ya iyo ƙasa, don su waɗanda suke kawowa daga waje suna la'akari da farashin da suka samo shi a can waje, tun da ya yi ƙasa za su kawo shi da sauƙi, ya zamanto landing cost ɗinsa ya zo da sauƙi don su iya sayar da shi a haka. Shi kuma Dangote, a farashin da ake da shi a yanzu haka da shi zai kasance ganin wancan ya yi sauƙi, shi ɗin ma iya gangaro da nasan ya dawo da shi ƙasa. Don haka ake ce competition ɗin idan ya yi tsauri za a zo a ji daɗin abin, saboda tsaurin competition ɗin zai saka ya zamanto cewa tsaurin competition ɗin zai saka ya zamanto cewa wannan ya rage nasa, wannan ya rage nasa, da haka ya gangaro har zuwa su kansu masu gidajen mayukan, ya zamanto cewa sauƙin ya samu gaba ɗaya. Kuma batun da kake yi na wanne hikima za a yi na batun mai ya zo ya inganta a cikin ƙasa, ya zamanto na ƙasar da sauƙi. Yanzu dai kaga refineries na Port Harcourt ya fara aiki, na Warri ma sun gama da shi, yanzu na Kaduna suka sa a gaba. Kuma duka a ƙoƙarin da suke yi ya ga cewa sun sayar da waɗannan refineries ɗin ma 'yan kasuwa don ya zamanto cewa sun yi managing ɗinsa, an samu mayin ya samu, ya zamanto cewa ana da wajen refineries guda huɗu zuwa biyar a ƙasa. To na tabbatar in waɗannan suka samu, zancen ma kawo shi daga wajen ma zai zamanto cewa ba zai yiwu ba. To amma a yanzu haka idan aka dogara da cewa iya na Dangote ɗin ne, to kaga farahin da Dangote zai ke ba da dole da shi za a yi a ta'allaka gaba ɗaya. Amma in ya zamanto cewa ana samun farahi daga waje, shi ma kuma yana ba da nasa, to na tabbatar za a samu competition mai tsauri wanda zai kawo kayan ya zamanto cewa an samu sauƙinsa gaba ɗaya.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi kenan, sakataren kuɗi na ƙungiyar dalalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, Ipman. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Katsina domin jin motsin 'yan siyasa da ke shiga lamarin jama'a da kuma yadda komar jam'iyyar APC ta yi babban kamu lokacin da jagoranta na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya je ya karɓi masu sauyin shiga. Amma kafin nan bari mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano mai alaƙa da halin da ƙasar ke ciki, wadda gungun masu fashin baki na ƙarshen mako suka yi darar mikiya akan Sanata Barau Jibrin Maliya, wato mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya, da kwasusan Jafar Jafar ya ce kaso mafi rinjaye na matsalolin mulki da siyasar Kano, shi Sanata Barau din shine yake assasa su, lamarin da ya janyo cece kuce da ɗumamar yanayin siyasar, musamman tsakanin magoya bayan Distinguish. Fara da yi jam'iyyar APC ta bakin sakataren yaɗa labaranta na jihar Kano, Honorable Ahmad S. Aruwa, su ne suka fara magantuwa.
To ai Jafar matsoraci ne, ni abin da na ɗauka Jafar, ka kalli Sanata Barau ka ce wai shine mutumin da ya fi kowa kawo fitina ko ya zama annoba a jihar Kano. Wannan ai ka nuna cewa a fili kai matsoraci ne. Domin Sanata Barau na ganin kamar ya fara gigita ka, ya fara nuna cewa lallai mutum ne sahihin mutum wanda yake iya kawo gudunmawa jihar Kano, musamman ta ci gaba. Amma dai Jafar, a matsayinka na lauya wadda ka gudu, kamar zan iya cewa gudun hijira ma ka yi, kake ƙasar Ingila. Ainihin na ganin cewa ka dinga harbo wata magana daga Turai, wannan ba ƙwarewa ba ce, ba gwaninta ba ne. Idan kana da bayanai da kake so kai akan 'yan siyasar Najeriya, kamata ya ka zo Najeriya ka zauna, sai ka zo ka dinga harbo maganganun da za ka harba, kuma ka tabbatar a gaban ka ake yi kenan. Amma kana wata ƙasa Kaman ɗan gudun hijira da na yi imani nan gaba kaɗan Turawan nan za su fara wullo ku, saboda Donald Trump ya tabbatar da duk yawanci baƙi 'yan ƙasashen wajen nan sai sun bar ƙasarsu. To ni ina ganin ka kalli Sanata Barau, baka faɗi alherinsa ƙwaya biyar ba, amma kana ƙoƙarin faɗan sharrinsa. Wannan hassada ce, ciwon hassada ta kama ka akan Barau. Kana ganin Barau ya zama mutum, kana ganin Barau Allah ya ɗaukaka shi a Najeriya, kuma har yanzu Barau bai ma fara ba. Da haka irin wannan kalmomin da kuke faɗa, dama ai kun saba, wannan abun ba sabon labari ba ne a wajen ku. To amma dai ina so in gaya maka, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Sanata Barau ya riga ya yi sama, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riga ya tafi.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a jihar Kano. Hatta shi ma Honorable Umar Hafizi Gama daga ƙungiyar Barau Mun Gode ya leko yana mamakin yadda ɗan jarida zai yi kalamai irin na molanka kitabar ra'asi.
Aiko ɗan uwan aikin shi Barista Bulama Bukarti ya tambaye shi me hujjarsa, sai ya ce suna da hujjoji inda suke samu labarin nan, wanda ko Alkur'ani mai tsarki yana faɗa, in wani ya zo muku da labari na ɓata wani ko na sharri ko na ƙage, to ko bayyana shi. Ba mu san dogaransa ba, ba mu san dalilinsa ba. In rigar siyasa zai zo ya ara, ya zo ya ara rigar siyasa ya fito filin, mu san inda ya dosa, mu san inda ya tsaya.
Wasu za su ce wannan martani da alamar kamar ya yi muku ciwo, me yasa ba za ku jira ku yi bincike ba misali?
Ba martanin bane ya mana ciwo, ƙage ne da ƙazafi. Ƙazafi wanda kwana kwanan nan ya yi irin wannan ƙazafi. Yawa mai girma gwamnan jihar Kano ƙazafi, yake cewa baya ɗaga wayar mai gidan shi. Mai girma gwamna ya fito da kansa yake cewa in banda akwai alaka da sai ya shigar da shi kara, wanda kuma abin ya tabbatar mana babu abin, kawai koma yake kage ya sharga duk abin da ya baɗo masa.
Yanzu kenan maganar sa babu ƙanshin gaskiya, babu kuma alamun gaskiya kenan ko?
Ai da yana da gaskiya tun a lokacin da Bulama Bukarti ya tambaye zai ce eh, ga dalilinsa, ga hujjarsa, ga abin nan ɗinsa. Kuma a matsayin shi na musulmi, in irin wannan abin ya zo, in bai bincike ba yana yi, yana yi, za mu ci gaba da la'ana da la'anta a kan shi. Da Allah ya sa a kusa da mu yake, wanda bai tafi gudun hijira ba, lalle da sai mun gurfanar da shi a gaban kotu. A madadin wannan ƙungiya ta mu ta Barau Mun Gode, saboda ba ma jin daɗi bawan Allah da yake ayyukan alheri babu dare babu rana a jihar Kano, loko da sako, babu ɗan jam'iyyarsa, babu ɗan jam'iyyar hamayya, kowa yana isar da sakonsa na alkhairi, a ce wani mutum ya je ya laɓe a can wata duniya yana ƙoƙarin sai ya ɓata masa suna.
Honorable Umar Hafizi Gama kenan daga ƙungiyar Barau Mun Gode. To amma da ake cewa Jafar Jafar ɗin ya yi wannan magana ne ba tare da hujja ba, mu ma daga teburin baje haja mun lalabe shi domin jin hujjojin da ya dogara da su har ya yi wancan kalami. To amma dai hakan mu bata cimma ruwa ba. Sai dai nan gaba idan ya magantu za ku ji abin da yake faɗi. Amma kafin hakan kuwa, idan mun leƙa siyasar jihar Katsina, mun karɓi bakuncin Alhaji Nasir Hamada, wato mataimaki na musamman ga tsohon ɗan takarar gwamnan jihar ta Katsina, Sanata Lado Ɗan Marke, wanda ya leƙo yana yaba wa jagoransa bisa yadda yake fitar da su kunya.
Ko lokacin da muka yi shugabannin ƙasa guda biyu, ba su taɓa tara taron ɗan adam da Lado Ɗan Marke tara a jihar Katsina ba a satin da ya wuce. Alhaji, dole mu gode ma Lado Ɗan Marke, irin wannan abin da kai mana irin shi muke so mu ga al'umma. Kowa ya ga me ya faru, ba wani abu ne, bikin 'ya'yansa ya kawo shi a cikin birnin Katsina, ya tabbatar da cewa shi ba ɗan Katsina ne, ba zai tafi Abuja ya ɗaura aure ba, ba zai tafi Lagos ba ya ɗaura aure ba, ba zai tafi Kaduna ba ya ɗaura auren 'ya'yansa ba, sai cibiyarsa inda aka haife sa a nan ya kawo ɗaurin aure, wanda a ranar mun ga abin mamaki, abubuwan mamaki da mu taɓa ganin irinsu ba.
Wani irin abin mamaki?
Babban filin jirgi na sauka da tashi na ƙasa da ƙasa na marigayi Umar Musa Yar'adua kaɗan yayi a ranar, saboda jirage wannan ya sauka, wannan ya tashi, sai ka ji yau wannan ya yi sama, sai ka ji dir wannan ya sauka. Haka muka gani a jihar Katsina, abinda bamu taɓa gani ba.
Wai duk kuna da waɗannan mutane kuma ake ta zargin cewar ma ba za ma ku shiga zaɓen ƙananan hukumomi ba.
Ƙananan hukumomi zaɓen sa ai kamawa take yi, kowa ya ga me ya faru a jihar Kaduna, an fitar da tsarin kuɗin zaɓe daidai ruwa daidai tsaki, ɗan mai yalo da ɗan mai karas zai iya shiga zaɓe. Amma mu jihar Katsina, saboda su ne ina da kuɗi, sun je sun ɗan kira ma fam ɗin nan kuɗi. Ni ma kankin kaina ina cikin yan takarkari, to na sauka, ba zan sai tikitin shiga takarar na local government ɗin ba, duba da yanayin yadda aka tagazayyara mana kuɗin fam. Don haka ina kira ga dukkanin yan uwana sauran yan takarkari su haƙura da magana shiga zaɓen nan, dama ba zaɓe za su yi ba. Don haka mu ba abu da demokaradiyya a jihar Katsina. Muna roƙon Lado Ɗan Marke, 2027 ka dawo ka karɓi jihar Katsina, kai ne ka iya siyasa.
Alhaji Nasiru Hamada kenan, mataimaki na musamman ga tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina, Sanata Lado Ɗan Marke. A nan jihar Kano kuwa, har yanzu maganar rabon awakai 'yan gwal ko kuma masu daraja ita ce ke ci gaba da ɗaukar hankali, wadda idan ba a manta ba tun a makonnin baya aka fara cece kuce dangane da zunzurutun kuɗin da gwamnatin jihar ta ce ta ware sama da naira miliyan 2,000 domin sayo waɗannan jajayen awaki, lamarin da 'yan siyasa da dama ke ganin cewa wayan a ci ne. Jamilu Ɗan Kuda Kabo, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya, ya ce yanzu ta tabbata Kanawa sun faɗa hannun 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai.
Na rasa wata falala da akuya take da shi da wasu mutane za su zo su ringa raba mutane tumaki. Magana ake ta 321,000 yanzu, ɗan uwa Rano, 321,000, mutane suna neman naira 20,000 su yi jari, su taimaki kansu, su ciyar da gida. Wasu suna asibiti, wasu makarantunsu babu abin zama. Amma yanzu mutanen nan sun zo sun mai da kuɗin jihar Kano sai ka ce kuɗin gado. Wani daƙiƙi, wani jahili ma da ina wata magana, wai ka ji wai akuya mai kwalli, wai akuya mai menene, wai falala akuya, wai akuya mai bakwai ne. Ni wannan abun ma ina
bani akwai masu 'ya'ya hayayyafa da yawa.
Dan Allah dan Annabi, dan uwa ran, ai a mutane ma akwai masu hayayyafa da yawa. Zaka ji in ga maka a basa a kuɗin mana ko a taimaki mutane. Mu ba mu ce raba akuya ba daidai ba ne. Raba awakai na ɗaya daga cikin tallafa na ƙasa, amma zunzurutun kuɗin nan da aka fitar 2.3 biliyan, wannan kuɗin faɗan uwa Rano, idan aka
Ka sani ko batch by batch za a yi abu.
To wani batch by batch? Auren zaura ne za a ce wani batch by batch? Magana ce ta kuɗaɗe ne. Wasu mutane suna ƙoƙari domin su karkatar da wasu kuɗi a bisa zargi, amma abin da ni nake so su yi koyi da mai girma distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya. Wallahi ba gina mutane suke ba, rusa mutane suke yi. Wallahi duk 'yan kasuwar jihar Kano ba sa tare da wannan gwamnati.
Matashi Jamilu Ɗan Kuda Kabo kenan, sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya. Ta yiwu dalilin kenan da ya sa waɗanda suka yi bara'a da gwamnatin tare da ajiye aƙidar jar hula suka fara barazanar tona asiri da fayafayen bidiyo da odiyo kan yadda amana ta yi karanci a wajen masu ikirarinta. To amma fa a wajen masu kare gwamnatin ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Abba da Madugu aka sanka, sun ce waɗancan masu koke buƙatar kansu suke yi wa ba ta al'umma ba, kamar yadda Suleiman Yusuf Hotoro, shugaban ƙungiyar, ke ƙarin haske.
Akwai wanda ya fito yana wata magana akan cewa lokaci zai yi za su fito da wani bidiyo da wasu audio, waɗanda in aka fito da waɗannan bidiyo da audio ɗin mutane za su gane wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya bai kamata a bata amana ba. Wannan shine ya sa muka garzayo baje haja domin mu wayarwa da al'ummar jihar Kano kai akan cewa wannan bawan Allah dama ce ya samu a baya kuma bai amfani da damarsa ba, ya kasance yanzu baya tare da tsarin, yake so kuma ya ɓata wa tsarin tafiyarsu.
Duk wanda zai zo ya ce a gyara ko kuma kuna tafiya ba a daidai ba, sai ku ce dama ce bai samu ba ko kuma wani abu mai kama da haka.
Inda a ce haka ne, ya kamata a baya ya fito ya faɗi waɗannan ƙalubalen, amma bai faɗa ba sai a yanzu.
To amma me yasa ku za ku zama kuna yin abin da ya zama ya saba da amanar, kamar yadda su abokanan tafiya tun tale-tale da kuka to da su suke faɗa?
Eto, ka san shi ɗan adam kullum buƙatar sai gina kansa. Shi kuma tsari na Kwankwasiya tsari ne na waɗanda na ƙasa da na sama kowa zai samu. Amma idan ka ce kai kanka ka sani, kulle yomin kanka ka sani, kai za a yi wa, gidanka za a yi wa, tafiyar ba ta taɓa yiwuwa ba. Kwankwasiya ƙungiya ce take da al'umma bila adadin, kowa yana buƙata a ce ya samu.
A gurin ku kudu masu yin ƙorafi ba su da bakin magana akan gwamnatin Kwankwasiya.
Eh, gaskiya dai ba su da bakin magana, saboda duk wanda yake ƙorafi wata Kwankwasiya ce ta yi masa riga, ta yi masa wando, kuma yake baƙin cikin Kwankwasiya ta yi wa wasu riga da wando kamar yadda shi ma ta yi masa.
Matashi Suleiman Yusuf Hotoro kenan, Bangis Kwankwasiya, shugaban ƙungiyar Abba da Madugu aka sanka. Yanzu halin da muka tsinci kanmu a ciki kenan, manya ba amana, ƙanana ba amana, duk wanda ka bawa amana sai ya ci. Wannan dai wani lafazi ne da ya fita daga bakin gwamna a baya da a yanzu yake neman sajewa da halin da aka tsinci kai ƙarƙashin ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum. Ga dai Rabiu Eme ya kasai.
Ƙalubale ne da tsofaffin shugabanni waɗanda suka zalunce mu, mu 'yan midiya a jihar Kano, waɗanda gwamna ibada naira miliyan 30 suka zalunce mu, ba mu san yadda aka yi da ita ba.
Amma ba an ce an ba ku naira 200,000 ba, kuma kai ma ka karɓa?
200,000 da suke magana an bayar, kuɗi ne wanda aka kewaya ofis ofis na kwamishinoni da masoya gwamna Da MDs MDs aka samu wannan kuɗi naira miliyan 11. Shine muka yi launching ɗinsa a Gamman House a Coronation Hall, muka gayyaci gwamna. Gwamna izo, mu shugabanni aka ɗau 200,000 a cikin kuɗin aka ba mu. Akwai members ɗinmu masu ƙoƙari, aka ɗau 100,000 aka ba su. Aka ɗauki 50,000 50 aka ba wasu. Wasu ma ba a ba su ba, aka ce su jira. Ashe akwai abin da suke nufi. Gwamna a lokacin iji daɗi, ikirawo waɗannan shugabanni ya ce gashi nan ga miliyan 30. Saboda haka suka je suka yadda suke so, wannan miliyan 30 ba a ba wa kowa ba. Kuma wallahi ba za mu gajiya ba sai iya inda muka ga cewa an mana adalci, domin kuɗin nan kuɗi ne namu, muna da haƙƙi a kai, kuma dole ne mu bibiya. Kuma ba wanda ya isa ya mana barazana da ɗan sanda, domin ɗan sanda abokin kowa ne. Ɗan sanda shi gane mai gaskiya ike yi, ya tabbatar da adalci, kuma maƙarya ya tabbatar da rashin ƙarya ya miƙa kotu.
Wasu za su ce kamar ba a fahimce ku ba ne gaba ɗaya, kuma gashi ma wai kun raba ma tafiyar, kuma kun ware shugabancin.
Ai shugabancinmu shine muka ga za a yi adalci, muka rushe wancan shugabanci, muka naɗa Shamsu Kura, wakilin talakawa mai ƙaunar gwamna, kuma jarumi jajirtacce mai taimakawa al'umma, shine jagoranmu. Sannan kuma muke gaya musu cewa ba burgewa ba ne ka zo ka ce ka koruwa na ka koruwa na. Mu burinmu ƙungiyarmu ta sama wa mai girma gwamna, ta ƙara mar farin jini a jihar Kano, kuma waɗanda suke maƙiya ma su zama masoyansa, domin mai girma gwamna yana iya ƙoƙari.
Matashi Rabiu Eme ya kasai kenan, lakabin sai fa kai fa, ɗan Kwankwasiya a Kano. Mu koma kallon sha'anin jam'iyya da ke mulki a Kanan, wato NNPP mai alamar kayan marmari, wadda da ita aka tsaya takara aka ci zaɓe, kafin daga bisani lamarin ya sauya salo bayan jagora da wasu kusoshin tafiya sun canja logo ya koma littafi da hula. Bayan kuma an yi wacce aka yi har zuwa ga hukuncin kotu, yanzu jam'iyyar ta sake busa wa tsohon tambarinta numfashi, wato alamar kayan marmari, tare da assasa sabbin shugabanni a jihohi da dama. Wannan ta sa sabbin shugabannin jihar Kano ke cewa mabiya Kwankwasiya fa a yanzu ba su da jam'iyya, ko dai su bi gashi ta inda zai kwanta ne ko kuma su canja gida, wai ta Bahaushe da yakan ce a bi liman ko a canja masallaci. To amma da yake an ce siyasa babu masoyi ko makiyi na dindindin, masu hasashe sun fara haska yiwuwar samun sulhu a can sama, da hakan ke gwada cewa za a iya yin mi'ara koma baya ko dawo da hannun agogo baya. Kwatankwacin dai yadda ake hasashen za ta iya kayawa idan jagoran Kwankwasiya ya koma APC, har ma wasu ke cewa sabuwar girgizar ƙasar siyasa kenan irin ta tsunami ga jagororin da a yanzu suke baza capacity cikin jam'iyyar mai mulki. Shin wai idan ta tabbata za a yi sulhu a NNPP, yaya lamarin zai kasance ne? Shugaban jam'iyyar, Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, ya ba mu amsar wannan tambaya.
A wace jam'iyyar aka zaɓe su? A NNPP mai kwando. Ai a lokacin A'a, ai a lokacin, amma dai akan ta aka zaɓe su.
Ai su ba su yarda da ita ba yanzu. Amma kuma su yanzu ba su yarda da ita ba.
Ina zuwa Akan ta dai aka zaɓe su. Har zuwa yanzu ba su ce a'a, mu ba ma cikin NNPP mai kwando cike da kayan alatu ba, su faɗa ba. So kai musu uzuri.
Amma kuma kullum suna faɗin cewar jam'iyyar su ita ce mai littafi.
To amma dai ina so in tabbatar maka, jam'iyya mai littafi akwai yanzu kai duk a
To ai shine na ce ma, to kaga suna cewa akwai jam'iyyar da suke faɗa ba ita ce wadda kuka yarda da ita ba.
Wato wancan abin da suka yarda da shi daban, jam'iyya mai rijista wadda aka shiga zaɓe daban fa. Kai dai ka san ba za ka ce
To shi isa ai mutane da yawa suke ganin cewar ba su da jam'iyya din a yanzu.
A'a, ba za mu ce ba su da jam'iyya ba har sai idan sun ce ba sa cikin ta. Daga yau ɗin nan mun fita, in sun faɗi wannan fa lillahi alhamdu, amma idan ba su faɗa ba, ni as far as I'm concerned, har yanzu su 'ya'yan jam'iyyar NNPP ne mai kayan daɗi, amma kuma suna cikin ƙungiyar su ta Kwankwasiya mai littafi da hula.
Wato to wace ita jam'iyyar da su suke ikirarin jam'iyya ce, ko a gurin ku ƙungiya ce?
A ai shi ma ya faɗa, ai shi ma Kwankwaso ya faɗa. Saboda haka wancan tambarin na ƙungiyar Kwankwasiya ne, mu ma mun yadda, kuma mun yadda ƙungiyar Kwankwasiya tana nan, it's a very formidable ƙungiya.
Amma dai ku ba ku yarda jam'iyya ba ce.
A'a, ai ba to jam'iyya ba sai ka mata rijista ba, ba jam'iyya ba ce mai rijista. NNPP mai kwando cike da kayan gona da kayan alata a sama ita ce jam'iyya wadda INEC ta sani ta wa rijista. Wannan shine kurin matsayar.
To idan ba su yarda da haka ba fa?
To nan kuma ka sai idan mutum bai yarda da abin da shari'a ya zo da shi ba, to sai kuma ya tafi inda wataƙila za a iya masa bayani.
Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa kenan, shugaban jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A Madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyana Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.